يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Mukhtasar Sahih al-Bukhari, wato at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' sahih na al-Imam az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 138, kuma za mu tashi kitabu tahajjud, wato babin da ke bayani akan mahimmancin tahajjud, shine qiyamul layli, shine nafilfilun dare. Asalin at-tahajjud shine as-sahar, wato rashin bacci da daddare, koran bacci shine at-tahajjud. Wasu malamai suka ce koran baccin da bayan an riga an yi shi, wato ka ɗan yi bacci sannan daga baya ka tashi ka kama raya dare, shi ake cewa tahajjud. Saboda galibi sai an ɗan yi bacci ne ake raya dare. Abin da ake nufi a nan shine salatul laili, wato sallan dare kawai. Galibin sallan dare sai an yi bacci ne sannan ake yin ta. Shi yasa sai na Umar da ya samu ya haɗa sahabbansa ko sahabbai a zamaninsa suna sallan tarawihi bayan isha, sai ya ce wallati tanamuna anha afdal, wanda kuke yin bacci ku tashi ku yi ta tafi wannan ɗin. Wato nafilan daren da sai ka yi bacci ka tashi ka yi ta tafi wanda za ka yi a farkon dare kafin lokacin bacci. To amma inda za a ce ka shagala da wani abun baka ma yi baccin ba kwata-kwata, kuma kai sallan a lokacin da ake yin tahajjud ɗin, masu bacci sun tashi suna yi, kai kuma da baka yi ba ka zarce, to duk darajar ɗaya ne. Almuhimmu dai ka kori baccin baka yi shi ba a lokacin da ake nafila ɗin. A cikin suratul Isra Ubangiji ta lace wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Allah ta'ala yana ba manzon sama umurni, ya ce da daddare kar kai bacci, ka tashi kai qiyamul layli, wannan daɗi ne a gare ka, daɗi ne bayan sallan farilla. Wasu malayan suka ce an wajabta masa ne, kamar yadda ya zo a ruwan Ibn Abbas, duk da wasu malayan sun raunana ta, cewa qiyamul layli farilla ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ruwaito in bai samu ba yana ramawa da hantsi. Amma wasu malayan suka ce ba farilla ba ne, nafilatan ina nufin tadawu'i ne a gare ka, mustahabbi ne ba farilla ba ne. To qiyamul layli shine izzan mumini, daukakansa. Daukakan mumini tana cikin wato ainihin qiyamul layli da wasu falaloli da Ubangiji ta'ala zai bashi da matsayi. Don manzon Allah sallama an umurce shi da qiyamul laili saboda a bashi wani matsayi ne. Shi yasa a can gaba Ubangiji ta'ala ce abun asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ta'ala zai tashe ka matsayi abun yabo ranar alkiyama. Shine mai shine a bashi ash-shafa'atul kubra. Ka tashi da dare kai ta nafila, za mu baka wani matsayi a ranar alkiyama. Shine ceto na gaba ɗaya wanda zai gagari dukkan annabawa, babu mai yi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda kaga ya kai wani matsayi akwai wahalan da ya sha a baya. So idan mutum yana son matsayi a wajen Ubangiji ta'ala, to ya tashi ya kama qiyamul layli, ya dinga yin nafila. Rabi'a bin Kab al-Aslami, kamar yadda ya zo a Sahih Muslim, ya zo ya tambayi, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi, sai manzon Allah ya ce masa sal, ka roƙi duk abin da kake so a wurina, duk abin da kake so ka roƙa. Manzon Allah ya ga masa, ya ce sai nace as'aluka murafaqataka fil janna, ya ce ina roƙon ya zama ina kusa da kai a aljanna. Yanzu inda kai ne manzon Allah ya ce ka roƙi duk abin da kake so za ka samu, kila ya kace kuɗi da tumaki. Garin dare wai wata tsohuwa ne wai ta ga daren Lailatul Qadri ne, lokacin babu toci, sai jikanta ya zo da toci ya haska ta, ita ta ɗauka ta ga Lailatul Qadri ne, ya ce kuɗi da tumaki da Abdullahi.
To da Abdullahi, manzo Allah ba ta roƙa ita wai shine da Abdullahi Allah ya bata kuɗi da tumaki. To nan manzo sama ya bashi dama duk abin da yake so ya roƙa, manzo sama zai roƙa masa. Me yake buƙata? Sai ga ba abin da yake buƙata ya wuce aljanna, kuma ya zama yana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ka roƙa me kake so? Yace inni as'aluka murafaqataka fil janna, ina so ya zama ina tare da kai a aljanna. Manzo Allah sama sai ya ce masa awa ghaira zali, akwai wani abin da kake so banda wannan? Kana neman ƙari? Sai ya ce huwa zaka, iya abin da nake buƙata kenan. To sai manzo sama sai ya ce masa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ya ka taimaka min to da yawan yin nafila, da yawan yin nafila zaka samu wannan. Kaga nafila tana kusanto da mutum zuwa ga Allah, musamman ma kuma nafilan dare, wanda ya tabbata a hadisin Muslim nan ma manzala sama ya ce afdalu salati ba'da al-fariida salatul layl, sallan da tafi kowace daraja bayan sallan farilla sallan dare, ita ce qiyamul layli. Me yasa ake ce mata qiyamul layli? Saboda ana dadewa a tsayuwa a cikinta, ana dadewa, ana kira'a doguwa, kamar yadda manzo sama yake yi har kafafuwansa su kumbura. Ya karanta suratul Baqara da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'ida a tsayuwa ɗaya. So kaga kenan in za ka yi qiyamul layli ana buƙatan ka yi doguwa. An tambayi manzo sama ayyu salati afdal, sai ce dulul qunuti. Wace sallah tafi? Yace ka daɗe kana tsaye, ka daɗe kana tsaye. To shi yasa aka ambace ta qiyamul layli, tsayuwan dare, saboda tsayuwan yafi yawa akan ruku'u da sujjada. Shi yasa manzo sama yake raka'a 11 kawai, don yana tsawaita tsayuwa. To salatu tahajjud ko sallan dare tana da falala sosai, sawa'un kai kaɗai za ka yi ta ko kuma a Ramadan ne za ka yi ta a jam'i. Ya halatta a Ramadan a yi ta a jam'i, da kuma sallan tarawih da sallan tahajjud duk qiyam Ramadan sunansa, duka sun shiga. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. So da haka ka tsaya tare da liman yafi akan ka yi ta kai kaɗai, kuma za a gafarta maka in kana qiyamul layli. To amma sauran diraren da ba na Ramadan ba, kai kai kaɗai yafi akan ka yi ta a masallaci jam'i, saboda manzo sun ce afdalu salatil mar'i fi baiti illa al-maktuba, sallan da tafi kowace daraja ta mutum wanda zai yi a gidansa, sai dai in ta wajibi ne, ta farilla ita kuma ya je masallaci, ya je masallaci. Amma nafila a gida yafi, sai dai in Ramadan ne wanda ake yin ta a jam'i a masallaci. Su kuma mata da farilla da nafilan su yi a gida yafi akan su zo masallaci. Walin nisa'i fil buyuti aula walin rijali man yuridu nafla. So da haka mata su duka ne da farilla da nafila. Shi yasa manzo sama ya ce la tamnau ima Allahi masajid Allah, kar ku hana mata zuwa masallaci, sai ce wa fi buyutihinna khairul lahunna. Amma su yi a gidajen su shi yafi fa, shi yafi akan su zo masallaci. Amma sun zo ba laifi. Wacce ba za ta iya a gida ba ta zo masallaci, za ta samu dan nishadin yi, ba laifi ta zo masallaci. So sallan dare tana da muhimmanci. Hadisi na farko, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتحجد قال: اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت أو لا إله غيرك. Wannan hadisi Imam Al-Bukhari ya toshe a ƙarƙashin wani babin da ya ce babun at-tahajjud bil-layl, babin da ke bayanin tahajjud da daddare, wato rashin bacci da daddare. An Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, kale ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya kasance iza qama min al-layl, idan ya tashi da daddare ya tahajjad, Yana yin qiyamul layli, yana nafilan dare. Qala, sai ce: Allahumma lakal hamdu, ya Allah, dukkan yabo naka ne. Anta qayyimus samawati wal ardi, kai ne kake kula da sammai da ƙasai, wa man fihinna, da halittan da ke cikin su, duk kai kake kula da su, suna tsayuwa da ikonka ne. Walakal hamdu, ya Allah, dukkan yabo naka ne. Laka mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai naka ne kai kadai, wa man fihinna, da dukkan waɗanda suke rayuwa a cikin sammai da ƙasai. Walakal hamdu, ya Allah, dukkan godiya naka ne. Anta nuru samawati wal ard, kai ne hasken sammai da ƙasai, wa man fihinna, da dukkan waɗanda suke cikin sammai da ƙasai, kai kake haskaka su. Walakal hamdu, ya Allah, dukkan yabo naka ne. Anta maliku samawati wal ard, kai ne sarkin sammai da ƙasai, mai mulki a cikin sammai da ƙasai, cikakken mulki. Walakal hamdu, ya Allah, dukkan godiya naka ne, dukkan yabo naka ne. Antal haqqu, kai ne gaskiya, abun bauta da gaskiya. Wa wa'duka alhaqqu, alƙawarinka gaskiya ne. Wa liqa'uka haqqun, haɗuwa da kai gaskiya ne. Wa qawluka haqqun, maganarka gaskiya ce. Wa jannatu haqqun, aljanna tabbas ne akwai ta. Wan naru haqqun, wutar jahannama tabbas akwai ta. Wan nabiyuna haqqun, annabawa gaskiya ne, kai ne ka aiko su. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam haqqun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa gaskiya ne, kai ka aiko su, kai ka aiko shi. Was-sa'atu haqqun, tashar kiyama tabbas ne za ta tashi. Allahumma laka aslamtu, ya ce ya Allah, a gare ka na miƙa wuya, wa bika amantu, da kai na imani, wa alayka tawakkaltu, a gare ka na dogara, ban dogara da kowa ba sai kai, wa ilayka anabtu, kuma izuwa gare ka ne na koma, wa bika khasamtu, saboda kai ne nake husuma, wa ilayka hakamtu, izuwa gare ka nake kai ƙara. Faghfirli, ka gafarta mini, ma qaddamtu wa ma akhartu, abunda na kaddamar na gabatar na laifuffuka, wa ma akhartu, da abunda na jinkirta na laifuffuka, wanda na yi a da da wanda na yi a yanzu. Wa ma asrartu, da abunda na ɓoye, ka gafarta mini, wa ma alamtu, da abunda na bayyana. Antal muqaddimu, kai ne mai gabatar da abunda kake son ka gabatar da shi, wa antal muakhiru, kai ne mai jinkirtar da abunda kake son ka jinkirtar. La ilaha illa anta, babu an bauta da gaskiya sai kai. Au ko kuma kamar yadda ya zo a tarwayan cewa la ilaha ghairuka, babu abun bautawa waninka, duk ma'anansa ɗaya ne, ba abun bauta da gaskiya waninka, kenan kai kaɗai ne abun bauta da gaskiya. Wannan doguwar addu'an manzo sa yayi ta yabon Ubangiji subhanahu wataala don yayi tawassuli da wannan yabon. A ƙarshe sai ya ce faghfirli, ka gafarta mini. Wato ya yabe shi cewa shine ma dukkan godiya nasa ne. Da ya ce lakal hamdu, kenan shine mai yabo gaba ɗaya. Anta qayyimus samawati wal ard wa lakal hamdu, laka mulku samawati wal ard, duk mallakan samai da ƙasai naka ne. Shi yasa aka gabatar da man haqquhu ta'khir, wato laka lakan ne yake zuwa a farko don ya nuna shi kaɗai ne yake da wannan, ba mai mulkan samai da ƙasai sai shi, ba mai mallakan samai da ƙasai shi, ba mai riƙe samai da ƙasai sai shi Ubangiji subhanahu wataala. Kuma shine mai dukkan yabo, ba wanda yake da yabo gaba ɗaya. Ɗan adam tara ne bai cika goma ba, yana da matsala ko yaya zai ka samu ko ɗan kaɗan ne, sai Ubangiji subhanahu wataala. To bayan ya yabe shi, ya tabbatar da abubuwa na tashin alƙiyama, ya kankan da kansa zuwa gare shi da ya ce Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa alayka anabtu. Wannan kankan da kai ne manzala sa suma yake yi. To ku lura da larabci yanda yake. Laka aslamtu, kaga ya ta'adda da lamun, aslamtu laka, na miƙa wuya zuwa gare ka, sai kuma ya ce wa bika amantu, na yi imani da kai, bai ce wa laka amantu. Kuma manci laka amantu da kuma bika amantu. Bika amantu na imani da kai, laka amantu kuma na gaskanta ka, na gaskanta ka. Wa alayka tawakkaltu, kuma a gare ka na dogara, nan kuma da ala, can da ba'un, nan da ala. A gare ka na dogara, ban dogara kuwa sai kai ba, sai ce wa ilaika anabtu, zuwa gare ka ne kuma na koma. Da lamun da ba'un da ala da kuma ila, kowanne a muhallinsa. Bayan ya kankan da kansa din, sai ya ce to ka gafarta mini, ka gafarta mini. Sai ka yabi Allah ta'ala, sai ka faɗi wato ainihin buƙatarka, ka faɗi buƙatarka. To wannan addu'an zahirin hadisin nan yana nuna kamar manzo Allah sallallahu In ya tashi zai kiyamu laili kafin ya kabbaran harama yake wannan addu'an. A'a, bayan yayi kabbaran harama ne, kamar yadda ya zo a riwayan Ibn Khuzaima, kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza qama litahajjudi qala ba'da ma yukabbiru Allahumma lakal hamd. Yana faɗa bayan yayi kabbara ne in zai kiyama. Kenan wannan addu'an buɗe me sallah, du'a ul istiftahi, addu'an buɗe sallah. In zai sallah da daddare yakan buɗe da wannan addu'an, tare da cewa ba ita kaɗai ba ne, yana buɗewa da waccar addu'an Allahumma rabba Jibril wa mika'ila wa israfila fatira samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yakan buɗe qiyamul lailin sa da wannan addu'an ma. Kenan a ce eh nafila ma ana mata me? Ana mata addu'an buɗe sallah, musamman qiyamul layl. To sai ya ce an taqayyimu sama, in an ce alakal hamdu kaga duk yabo kawai, jami'ul mahami, wannan alin istighraq yani dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala, shine abun yabo, shine alhamid, abun yabo. Kai ko an yabe ka za a kushe ka ta wani ɓangare din. Qayyimus samawa shine wanda ya tsaida sammai da ƙasai kuma yake kula da su, shine alqa'imu alaiha, wanda yake kula da sammai da ƙasai. Da bai kula, bai zai kula, baya kula da sama da ta ruso akan mu, da baya kula da ƙasa da za ta burma da mu, amma Allah ta'ala ne ya riƙe su, shi yasa ba za su iya gushewa ba. Sai ya ce anta nuru samawat. Me ma'anan Allah ta'ala shine hasken sammai da ƙasai, nuru samawat wal ardi wa ma bainahuma, hasken sammai da ƙasai. Ma'anansa shine mai haskaka sammai da ƙasa. In an ce abin nan fitila hasken ɗaki ne, kuma kaga tana haskaka ɗaki. To nuru samawati wal ard kenan munawwiru samawati wal ard. Allah shine mai haskaka sammai da ƙasai, ba don haka za su zama a cikin duhu, shine mai haskaka su. Kamar da wannan hasken ne ko mutane suke shirya zuwa ga duk abin da suke son su yi. Allah shi yake haskaka sama da ƙasa har ka iya zuwa gidanka, ka je kasuwarka, ka je gonanka, ka je wajen abin nan, ka je wajen aikinka, ka je wajen aikinka. Wasu malayan suka ce ma'anansa antal munazzihu an kulli aibi. Ya Allah kai ne hasken sammai da ƙasai, kai ne baka da aibi. Kun san haske abu ne mai kyau. Saboda haka kenan kinaya ne na cewa Allah ba a siffanta shi da wata naƙasa, bai da naƙasa, shine kamili, shine cikeke, haka wasu suka fassara shi. Zai iya ɗaukan duka ma'ana guda biyu ɗin ko dukan su biyu. Don sun ce ana cewa fulanun nurul balad, wane shine hasken garin nan ai, wato shine maɗaukaki a garin, shi yake haskaka garin ko da wadatansa ko da mulkinsa ko da iliminsa, shine ake nunawa da yatsa in ana wucewa, ga can wane yana wucewa. To suka ce ai Laraba suna faɗan haka. So Ubangiji subhanahu wataala dai shine mai haskaka sama, ya haskaka ƙasa da sauran dukkan halittansa gaba ɗaya. Sannan da aka ce Allahumma antal haqqu, antal haqqu, kai ne gaskiya. Menene ake nufi da Allah shine gaskiya? Shine mai matabbaciyan samuwa. Allah samamme ne, babu shakka a cikin al'amarinsa. A fillahi shakkun fatiri samawati wal ard. Wani sami ne inkari. Akwai shakka wajen samuwar Allah wanda ya halicci samai da ƙasai? Babu shakka. Gashi ya halicci sama ya halicci ƙasa, wanda babu shi zai halicci abu ne ko zai wani abu? Saboda haka ba shakka a wajen samuwar Ubangiji ta'ala. Sannan kuma shine abun bautawa da gaskiya. Antal haqqu, antal ma'budu bil haqq, kai ne abun bautawa da gaskiya. Kamar yadda Allah ta'ala ce zalika bi anna Allah huwa al haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al batil wa anna Allah huwa al aliyyul kabir. Allah shine gaskiya, shine abun bauta da gaskiya. Duk abun da ake bauta ba Allah ba, to ana bauta masa ne da barna, ba da cancanta ba ne kuma ba da gaskiya ba ne. Allah shine mai girma, shine maɗaukaki. Sannan wa wa'duka al-haqq, alƙawarinka gaskiya ne, saboda Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, inna wa'dallahi haqqun. Allah baya saba alƙawari, alƙawarinsa gaskiya ne, alƙawarinsa gaskiya ne. Sabanin dan adam yakan saba alƙawari, saba alƙawari aibi ne, saba alƙawari aibi ne. Sai ta ke cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Saboda haka ku cika alƙawari. Cika alƙawari yana nuna kamalan mutum, yana nuna kamala. A ce wani in yi alƙawari yana cikawa, in yi alƙawari yana cikawa. To da zaran an fahimci mutum yana alƙawari baya cikawa, baya cikawa, to sai a ɗauke shi bai san ma me yake ba, zai da daraja a wajen jama'a, sai a ɗauke shi mayaudari.
Sai zama bai da wata kima a cikin al'umma. Allah bai siffantu da wacce siffan ba. Saboda haka Allah in dai maka alƙawari to bai zai saba ba, bai zai saba alƙawarin da ya maka ba. Duk wanda abu kaza zai sa shi aljanna, in yayi zai sa shi din. Amma idan yayi narko kuma yakan saba, sai ya gafarta maka shi kuma saboda yabo ne. Wanda ya abu kaza dan sa shi a wutar jahannama, in ka tuba sai Allah ya gafarta maka, shi kuma wannan yabo ne. Ka ce za ka kai ƙaran mutum a baka haƙuri saboda wani haƙƙinka, sai ka ce to ka janye, kaga sai a yabe ka kuma nan ka yi haƙuri, ka yi afuwa. Kaga bara a ce ka saba alƙawari ba, tunda ka yi alƙawarin za ka kai shi ƙara, sai ka ai wannan ba alƙawari ba ne, wannan ai narko ake ce masa da Hausa, narko, wato ka ce za ka masa wani uquba. To shi ma Ubangiji ta'ala yakan yi alƙawari na narko, idan kuma ya tausaya bayansa sai ya gafarta musu, ko in suka nemi gafara ya gafarta musu. Saboda haka kaga kenan saba alƙawari na cutar, na abun nan, cutar da wani ko yi wa wani uquba saboda wani haƙi, wannan abun yabo ne. Amma saba alƙawari na alheri da za ka yi wa mutum shi kuma abun kushewa ne. Wannan abun nan manyan mutane ba za su yi wannan ba, ballantana Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine wani ya ce wa inni wa in au'adtuhu aw wa'adtuhu lamunjizu mi'adi wa mukhlifu maw'idi, lamunjizu mi'adi wa mukhlifu maw'idi, wa inni wa in au'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Yace idan na yi wa mutum alƙawari na alkhairi ko na marnar ko na sharri, dan masa wani abu na sharri, ya ce to zan cika alƙawarin da ne na alkhairi, amma abun da nace zan masa na uquba ko sharri shi kuma zan saba. Kaga wannan yabon kansa yake yi, so abun yabo ne wannan. To Allah ta'ala alƙawarinsa gaskiya ne, in ma alƙawari zai cika maka. Saboda haka duk wanda aka ce in kai kaza sakamakon ka aljanna, to Ubangiji ta'ala bai zai saba maka wannan ba. Sannan wa liqa'uka haqqun, haɗuwa da kai gaskiya ne. Menene haɗuwa da Allah? Shine tashin alkiyama. Tashi alkiyama. Wasu suka ce mutuwa kawai, da ka mutu kawai alkiyaman kan ma ta tashi ai. Saboda haka idan ka mutu alkiyaman ka ta tashi. Sai dai galibin malamai suna fassara haɗuwa da Ubangiji ta'ala shine a tafarfajiyar alkiyama. Ai in ka mutu ma ba maka hisabi ba tukunna, ba gwada ayyukanka ba, to a lokacin ne za ka haɗu da Allah ta'ala. Saboda haka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Allah dai zo da mala'ikunsa sahu sahu, ayi maka hisabi, ayi maka sakayya na ayyukanka. Shi yasa Allah ta'ala ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar za ku koma zuwa ga Ubangiji, shine haɗuwa da Allah ne. Sannan kowa a cika masa sakamakon aikinsa, ba za a tauye masa ba. To haɗuwa da Allah gaskiya ne, ba wanda bai zai haɗu da Allah ba. Idan duk yanda kai, domin dole ka mutu. Idan ayyuka masu kyau kai, to haɗuwan za ta maka kyau. Idan ko ayyukan ka munana ne, haɗuwan ba za ta maka kyau ba. Ya zo a hadisi, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda ya so haɗuwa da Allah, to Allah zai so haɗuwa da shi. Wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah ma baya son haɗuwa da shi. Ma'anar wannan, duk wanda ya ayyuka nagari, ya nisanci sabon Allah, idan ya zo mutuwa za a nuna masa aljannansa, sai ya so ya je haɗu da Allah, don ya san sakamakon mai kyau ne. Mala'iku za su yi masa albishir, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Saboda haka sai mutum ya ji shauƙin ma ya je ya haɗu da Allah subhanahu wataala. Wanda ya ƙi haɗuwa da Allah kuma shine wanda ya hango uƙuban da za a masa a lokacin da ake ɗaukar ransa, mala'iku suna dukansa. Wannan bere su ya haɗu da Allah ba, Allah ma ba su haɗuwa da shi, amma kuma za su haɗu, za su haɗu, don sakamakon ba mai kyau ba ne. So ya kamata ka gyara halayenka da imaninka, ka ji tsoron Allah, domin ya zama ranan da za ka haɗu da Allah kana farin ciki, kana farin ciki za ka haɗu da Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya ce wa qauluka haqq, maganarka gaskiya ne. Allah baya faɗa abin da ba gaskiya ba. Addinin Allah gaskiya ne, duk abin da Allah ba da labari a kansa gaskiya ne. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Addinin gaba ɗayansa gaskiya ne daga wajen Ubangiji ta'ala. Qur'ani gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafurce kar ya yi imani. To me da yasa Allah ya ƙarya ne? Shine maɗaukaki akan kowa, kuma baya tsoron kowa. Ai in ka ga mutum yana ƙarya, ɗayan biyu ne, ko dai matsoraci ne, in ya faɗi gaskiya yana ga za a masa uquba, za a kama shi, za a abin nan kama shi da laifi, shikenan sai ya yi ƙarya.
Ko kuma ya zama mai neman ɗaukaka ne, ya zo ya dinga faɗan abubuwan da bai siffantu da su ba, ya yi ƙarya don ya samu ɗaukaka da shiga a wajen mutane. Allah ta'ala yana neman ɗaukaka a wurinka? Allah ta'ala muta'alin wa huwa al-kabirul muta'al. Allah ta'ala yana tsoronka? Ba wanda yake tsoro a cikin bayinsa. Shi sha Imamu da yake cewa mumitun bila khawfin, mumitun bila khawf. Allah ta'ala shine mai ɗaukar ran mutum ba tare da jin tsoro ba, ba tsoro lokacin da yake ɗaukan da bayan ya ɗauka. Amma duk wanda zai kashe wani, ko dai a lokacin yana tsorace ko bayan ya kashe shi kuma sai tsoro ya shige shi. To Allah ta'ala ba tsoron komai, ba tsoron kowa kwa, saboda haka bai zai yi ƙarya ma. Ai ƙarya rauni ne yake kawo ƙarya. In baka da tsoro, baka damu, baka neman ɗaukaka, to faɗan gaskiya ba wani abu ne a wajenka ba. Za ka zama mai faɗan gaskiya, komi ta ka ja maka ta biya. Haka nan editan mu na gaskiya wanda ya fi dubun zinariya. To da haka ka faɗi gaskiya shikenan. Sannan ya ce wan nabiyuna haqqun, annabawa gaskiya ne. Sai kuma ya ce wa Muhammadun haqqun, annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ma gaskiya ne. Me yasa kuma ya fito da manzo Allah sallallahu alaihi bayan ya ce wan nabiyuna haqq, wan nabiyina haqqun, annabawa gaskiya ne, ai manzo Allah ya shiga ciki sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya sake warewa ya ce wa Muhammadun haqqun, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma gaskiya ne. Me yasa? Don ya nuna maka muhimmancinsa. Wannan shine a babin itinabi a balaga ana ce masa zikrul khas ba'da al'ami lil itina'i bil khas, wato ambaton keɓancece bayan an yi umumi don a nuna maka muhimmancin shi wanda aka ambata din, aka zaro sunansa. Wan nabiyuna haqqun, dukkan annaba gaskiya ne, Allah ne ya aiko su. Sai ce wa Muhammadun haqqun, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma gaskiya ne, don a nuna maka me? A nuna maka matsayinsa. Saboda haka wannan akwai wato nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da nuna kuma yafi sauran annabawan gaba ɗaya. In an ce mutane kowa ya zo taron hadda shugaban ƙasa, kaga ya nuna kenan shugaban ƙasan ya fi sauran mutane, tunda kace kowa ya zo, ai kaga shi ɗin ma ya shiga. Yace was-sa'atu haqqun, tashin alƙiyama gaskiya ne, shine sa'a. An ambaci alƙiyama sa'a saboda a wani lokaci za a yi ta. As-sa'a qidiyatun ne min az-zaman, yanki na lokaci. Ana ambatonta da alƙiyama saboda za a tsaya a wannan rana din. Ana ambatonta da abin nan al-ghashiya saboda za ta lulluɓe mutane da me? Da tsoronta. Ana ambatonta at-tamatul kubra, babbar masifa, saboda za a shiga uku a wannan ranar. Dukkan wanda yake da matsala to ya shiga uku. Akwai tashin hankali kuma a wannan rana din. So shi yasa aka ce wa wasa'atu haqqun, ma'ana alƙiyama tabbas za ta faru, shine ma'ana haqqun. Kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa ce alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa. Kaga alhaqa matabbaciya, tabbas akwai ta, tabbas. Wa ya sanar da kai ita? Don a nuna maka girmanta, mecece ita. To shine ma'anan haqqun din kenan. Kaman idza waqa'atil waqi'a kenan. Kaga mai afkuwa ne, la abin nan, la mahalata. Alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a, mai konkosa. Sunayenta suna da yawa. Malamai suka ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunayen abu yana nuna ɗaukakan wannan abun da matsayinsa, yana nuna ɗaukakansa da matsayinsa. To alƙiyama za ta tashi, kafirai ne suke inkarinta. Za'ama allazina kafaru allam yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Suka bayyana cewa a ba za a tashi alƙiyama ba, Ubangiji ta ce za a yi, kuma sai an ba su labarin abin da suka aikata a duniya. To gashi ka ce ba za a tashi alƙiyama ba, to gashi an yi, kai ne kai kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma wannan mai sauƙi ne a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wannan sa'ata atiyatu la raiba fiha, alƙiyama za ta zo babu shakka a cikin ta. To sai Allahumma laka aslamtu har zuwa ƙarshe. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu. Kaga wannan tawazu, wannan sallamawa ne, miƙa al'amura ne zuwa ga Allah ta'ala. Ma'anansa manzon sama ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah. Allah shine mai shirya masa al'amuransa. Na miƙa maka wuya, na yi imani da kai, na dogara da kai, zuwa gare ka nake komawa. Shikenan sai Allah ya jibinci al'amuranka. Kamar addu'an nan ne, Allahumma rahmataka arju Wala takilni ila nafsi tarfata ainin wa asli li sha'ni kullahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, rahamarka nake roƙo. Kar ka sa in dogara da kaina ko da ƙittawan ido. Ko da ƙittawan ido ya zama in dinga ji a raina ni zan iya wa kaina, Allah kar ka sa mini wannan a zuciyana. Da kai na dogara kawai. Rahamarka nake tammani, ka gyara min al'amurana gaba ɗaya. Babu an bauta da kai da gaskiya sai kai. Tsarki ya tabbatar maka ni azzalumin kaina ne. Kaga tawazu'u kenan, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. Wannan shi ake cewa tawakkali ga Allah. Wa bika khasamtu, da kai nake husuma. Menene husuma? Shine fada ko jayayya. Ma'ana duk wanda ya zo yana jayayya da ni akan gaskiya, to ina jayayya da shi ne da hujjan da ka bani, dalilin da ka bani, da hujjan da ka laƙana mini, da ita nake yi. Wato idan zan yi jayayya da wani, ni ina kan gaskiya, shi kuma yana kan barna, yana so ya kauda ni daga kan barnan, ai daga kan gaskiyan, ya mai da ni kan barnansa, to bana dogaro da kaina, da kai nake dogara. Zan yi faɗa da shi da hujjojin da ka sanar da ni, da dalilan da ka laƙana mini, su zan dinga yi. Shi yasa idan ka zo kana yin kuma sai ka ga dalilan suna zuwa maka don ka dogara ga Allah, sai ka ji abun kaman wahayi ne kawai. Da an kawo wannan sai ka tina wannan hujja, ana kawo wannan, to Allah ne yake laƙana maka ai. Wata hujja ma tun daga karanta ta kila ka manta da ita kawai. Wata hujjan bata taɓa zuwa maka ma a kwakwalwanka ba, shikenan tun da gaskiyan kake so. Ana kalubalantan ka kawai sai ka ji hujjan kuma ta zo, sai Allah ya laƙana maka ita. Shikenan sai ka faɗe ta kuma. In an shigo ta nan ka kawo nan, an fito ta nan ka fito ta nan, sai zama kaman wahayi ake maka. Ba wahayi ba ne, ilhama ce ta Ubangiji subhanahu wataala, domin ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah. Amma in ka dogara da dabaranka ko wayonka, wala ko tambaya aka maka ta ilimi ba za ka iya ba da amsa ba, ma kalubalantan ka ba. A tambaye ka wani abu na ilimi ma sai amsan ta ki zuwa maka, ko hujjan ta ki zuwa maka, don ka dogara da kanka ne. Amma ka dogara da Ubangiji ta'ala, sai kaga abubuwan suna tafiya inda ake so. Abin da ake so ga dan adam ya zama mai tawakkali ga Allah. Da ya ce wa ilaika hakamtu, zuwa gare ka nake kai hukunci, ma'ana dukkan wanda ya jayayya gaskiya, muka yi jayayya da shi akan gaskiya, to zuwa gare ka nake kai hukunci na, ma'ana kai ne mai yin hukunci a tsakaninmu, ni ba zan iya ba. Ba da mun karanta ban addu'a da ake buɗe qiyamul laili, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fi yakhtalifun. Kai ne kake hukunci tsakanin bayanka cikin abin da suke saɓani a kansa. Saboda haka kai na bawa hukunci kamar nan, wato duk masu jayayya da ni, yan adawa na, wanda suke gaba ko faɗa da ni da sababin gaskiyan da na riƙe, to ya Allah kai ne alƙali a tsakaninmu, kai ne za ka mana hukunci, ni ba zan iya ba. Shikenan sai Allah ya taimake ka kuma. To bayan manzon sa ya gama wannan sai ya ce Allah ya gafarta masa. Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Ai komai ka roƙa kenan. Allah ka gafarta min zunuban da na yi a can baya, da wanda na jinkirta na yi su yanzu, da kuma wanda abun nan na ɓoye da wanda na bayyana. Shikenan duk zunubanka kawai. Haka Allah ta'ala, haka manzo Allah sa sama yake roƙon Allah. To a nan sai wasu suka kawo iskali. Shi dai manzo Allah sa sama an gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, liyan gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Da nan da wanda ya gabatar da wanda ya jinkirta din ma duk an gafarta masa. Ubangiji ta'ala ya gafarta masa. To ya kuma yake neman gafaran Ubangiji? Ya yake nema? Aka ce yana yi ne don tawazu'u, wato kankan da kai. Shine sababi na farko, ya nuna Allah ta'ala shi ba komai ba ne. Da kace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, ba mota daga gaskiya sai kai, kai ne wato tsarki ya tabbatar maka, kai ne baka siffantuwa da kowane aibi, sai kace inni kuntu minaz zalimin, ya Allah ni azzalumi ne. Kaga ka kankan da kanka zuwa ga Allah ne, ko da kai ba azzalumi ba ne, ko da kai ba azzalumin ba ne. Sai manzo Allah sama yake cewa Allah ya gafarta masa. Suka ce to a nan akwai tawabu'u. Na biyu akwai girmama Ubangiji ta'ala. Kai da Allah zai iya kama ka, sai kake cewa Allah ya gafarta maka, ya yafe maka laifuffukanka. Kar ka dogara da ayyukanka, ka dogara kai mai tsoron Allah ne, kai mai ibada ne. Wannan rudun shaidan ne wanda ya sa wa yan bid'a suke alfahari da wannan. Amma kai mumini bawan Allah, ba za ka rudu da ibadanka ko da tsoron Allahnka ko da imanin, a'a, za ka dogara ga Allah ne, kana mai kankan da kai, kana girmama Ubangiji subhanahu wata'ala.
Sannan na uku, don ya koya wa al'ummarsa yadda ake yi, ya koya wa al'ummarsa cewa fa ana neman gafaran zunubai. So da haka sai su ɗauka su ma su yi tayi, Allah maghfirli warhamni wa'afini, kai tayi kai tayi. Manzo Allah yana istighfari sau 100 a kowane ne, kai ma ka ɗauka kana yin sau 100 ko sau 1000 ma kai kam, tunda ba a gafarta maka ba. Kaga ya koya wa al'ummarsa komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala don su yi koyi da shi. To sai ce la ilaha illa anta ko kuma la ilaha gairuka, duk ma'anan ɗaya ne. La ilaha illa anta, ba mu da gaskiya sai kai. La ilaha gairuka, ba mu da gaskiya waninka, ma'ana sai kai ɗin kenan. Wannan wata riwaya ne ta zo da wannan. Sai hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana ar-rajulu fi hayati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza ra'a ru'yan qassaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fatamannaitu an ara ru'ya فأقصها على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكنت غلاما شابا وكنت أنام في المسجد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأيت في النوم كأن ملكين أخذاني فذهبا بي إلى النار فإذا هي مطوية كطي البئر وإذا لها قرنان وإذا فيها أناس قد عرفتهم فجعلت أقول أعوذ بالله من النار. قال فلقيانا ملك آخر فقال لي لم ترع فقصصتها على حفصة فقصتها حفصة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نئم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل فكان بعد لا ينام من الليل إلا قليلا. وانا حديث an rawaito shi a fadlu qiyamul layli, falalan qiyamul layli, a babin falalan qiyamul layli Bukhari ya rawaito shi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda da su, kala ya ce kana rajulu, mutum ya kasance, nan ba wani mutum ayyane ne ake nufi ba, wato wani daga cikin kowa daga cikin sahabbai. Mutum ya kasance fi hayatin nabi sallallahu alaihi a lokacin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ra'a ru'yan, in ya ga wani mafarki, qassaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mafarkin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fassara masa. Mutum mafarki sai a zo a ce ga abin manzo Allah ce masa ga abin da mafarkin yake nufi. Yace fatamannaitu an ara ru'ya, sai ne burin nima in ga wani mafarki don in zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara min. Fa aqussuha ala rasul sallallahu alaihi wasallam, in ba da labarin mafarkin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fata wa kuntu gulaman shabban, ya ce na kasance yaro ne shabban matashi ko matashi, tunda lokacin da za a je gazwatul abun nan yaƙin Uhudu mai da shi ma aka yi lokacin bai balaga ba, ina shekara 14, da za a je yaƙin Ahzab ne ya kai shekara 15. Yace ka kenan har maza sama ya bar duniya shekaransa 20 ne shi Abdullahi bin Umar. Yace wa kuntu anamu fil masjid, na kasance ina bacci a masallaci ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mana kaman kace ina kwana a masallaci. Fara'aitu fi naumi, sai na gani a baccin nawa ka anna malakaini, kaman mala'iku guda biyu aka zani sun kama ni, fa zahaba bi ila nari, sun tafi da ni zuwa ga wuta a cikin mafarkin nawa. Fa iza hiya matawiyatun, da suka zo wutar jahannaman sai ga ta matsawiyatun abun nan nadewa, ma'ana abun ginewa baki, ka tsayil biri, kamar nadewan rijiya. Ka san rijiya in an yi ta kuma ana mata gini a samanta, saboda haka an mata gini a sama, kila har a mata marfi ma. Yace wa iza laha qarnani, sai ga rijiyan tana da turaku guda biyu, shine qarnani, ƙaho biyu, ma'ana turke guda biyu na itace haka wanda suke tsaye, wanda ake ɗora babban itace a sama a sa guga ana jawo. Wa iza fiha unasun, ya ce sai gashi a cikin wutan nan akwai wasu mutane, qad araftuhum, wanda na gane su, amma bai faɗi suwaye ba ne. Faja'altu aqulu, sai na haɗu ina ta cewa a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar, ya Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka tsare ni daga wuta. Wani wa'azi ne ake son a masa, sai Allah ya taimake shi kuma ya cewa ya Allah ka tsare ni daga wutan nan. Qala, sai ce falaqiyana malakun akhar, sai wani mala'ika daban kuma sai ya haɗu da mu. Su wayannan sun zo da shi wurin wutan, sai ga wani mala'ika kuma ya zo cewa haɗu da su. Faqala li, sai ya ce mini shi wannan mala'ika duk a mafarkin, in ji Abdullahi bin Umar, ya ce ma sallam tura, baka da razani, shine ma'anar lam tura, ba razana da kai, ma'ana baka da tashin hankali, baka da tashin hankali. Me ma'anar baka da tashin hankali? Ba za ka shiga wutan nan ba, ba za ka shige ta ba. Eh, don a zo a tarwa fa khallaya anhu, Sai suka rabu da shi su mala'iku guda biyu suka sake shi. Faqasastuha ala Hafsa, ya ce sai na gaya wa Hafsa, yassa kenan ko, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yassa na Umar. Faqassatha Hafsatu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Hafsa ta ba da kissan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ga abunda Abdullahi ya gani, ga abunda Abdullahi ya gani. Faqala, sai manzon sallallahu sai ya ce ni'imar rajulu Abdullah, ka madalla da wannan mutumin Abdullahi. A sai abun daraja ne, madalla da mutum Abdullahi. Law kana yusalli min al-layli, ina ma da yana sallah da daddare, ina ma da yana qiyamul layl. Wannan yana maka muhimmancin qiyamul layl. Wato shi ibada yanda take, lokacin da kaga Allah ta'ala baka wata daraja, to zaka ƙara ibada ne don godiya wa Allah subhanahu wataala. Ba wai baya za ka yi kai shikenan kai ka riga ka samu aljanna ba. Wannan bidi'a ce kuma wahayin shaitan ne. Kana ƙara gane matsayin ka wurin Allah, kana ƙara bautan Allah, kana ƙara nisantan sabon Ubangiji subhanahu wataala. Amma ya zama na wai kai kayi wata ibada kana ga ka kai wani matsayi, ba ruwanka da jam'i, ba sai ka yi ma wani wata sallah ba, ba sai ka, to wannan duk wahayin shaitan ne. Ko a ce ka ce kai dan aljanna ne, ko zaka ba wani, wannan duka alaman mutum kawai shaitan ya gama da shi ne. Amma in dai kana tare da Allah subhanahu wataala, to kana ƙara kusantansa, kana ƙara ganin girmansa, kuma kana ƙara tsoron saba masa, kana ƙara kwaɗayin ka bauta masa don ka ƙara samun matsayi a wurinsa. Abdullahi bin Umar dai gashi bare shiga wutan ba a mafarkin yadda ya nuna, an kawo shi an nuna masa ita, kuma ya ga tashin hankalin, sai aka ce baka da matsala, aka sake shi ya tafiyansa. To shi yasa manzo sun ya ce ni'imar rajulu Abdul, kai madalla da wannan mutumin Abdullahi. Sai kuma ya ce law kana yaqumul layla, ina ma yana qiyamul layli. Kaga yana qiyamul layli zai ƙara samun daraja kenan. To da ka izzar ka tana qiyamul layli. To sai ya ce fa kana ba'du la yanamu min al-layli illa qalila. Bayan nan sai ya zama baya bacci da dare sai dan kadan. Tun daga nan ya zage da qiyamul layli, domin manzo sun ya ce ina ma da yana qiyamul layli. Kaga wannan kwadaitarwa ne. Law kana yaqumu al-layla ɗin nan, wato law ɗin nan harfu tamanni ne, ko kace tahzib, wato harafi ne na kwadaitarwa, ba wai na buri, ba wai irin na ba hara ba law ta shar'iyya ba ne, don ba ta da jawabu shar'iyya nan. Law ja'a zaidun la akramtu, kaga law ja'a zaidun la akramtu, kaga wannan shar'iyya ce, da zaidu zai zo da zan karrama shi. Amma kace law ja'a zaidun, kai shiru, to ina ma da zaidu ya zo. Law kana yaqumu al-layla, ina ma law kana yusalli min al-layli, ina ma da yana sallan wato ainihin asubahi, abun nan sallar dare. Manzo sama yana burin ina ma ya zama mai qiyamul layli, shine ma'anan wannan law din. Kamar yadda wani yake cewa wallash shababu hamidatan ayyamuhu law kana dhalika yushtara aw yarji'u. Ƙuruciya ta gushe abun yabo kwanakinta, ina ma da a ce ana sayan ƙuruciya ko za ta dawo, ina ma. Kaga wannan tamanni ne, buri ne, ba wai ba abun nan ba sharadi ba ne. Wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin qiyamul layli, cewa qiyamul layli yana tunkuɗe azaba, yana tunkuɗe azaba. Dage da qiyamul layli ba aka shiga wuta ba. Sannan kuma akwai wato burin alkhairi ga dan uwanka, alkhairi na ibada, na ilimi. Kai burin dan uwanka ya zama bawan Allah mutumin kirki. Manzo Allah ce ina ma da yana qiyamul layli. So wani shi kaɗai yake so ya zama mutumin kirkin ma. Kirkin ma na sha gaya muku ana hassadansa. Wani ya ga kai bawan Allah ne, to wannan abun ne yake ba shi haushi da kai. Shi me yasa bai zama irin ka ba? Hassada yake maka, wai ka samu ɗabi'unka masu kyau, kana bauta Allah, kana tsoron Allah. A ya fi son ya ka lalace kamar yadda shi ma waddulo takfuru. Saboda haka kaman Yahuda ne suna son kafirce ku zama ɗaya, fatakununa sawa, ku zama duk iri ɗaya da su kawai. To wani haka yake yi. To amma wani bawan Allah mutumin kirki kuma dai so ka zama bawan Allah ne, ya dinga kwaɗaitar da kai ina ma dawa ne yayi ka. Shi kuma lalacewanka shi yake ɗaga masa hankali. In ka lalace sai ya shiga damuwa. Idan ka zama mutumin kirki yayi murna, yayi farin ciki, ya ƙara kwaɗaitar da kai akan irin waɗannan abubuwa ɗin. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wato yake mu'amala da sahabbansa. Hadisi na gaba, an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu qala ishtaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam falam yaqum laylatan aw laylatayn.
Wannan hadisi Imam Bukhari ya toshi a wani bayan ya ce babun tarkul qiyam lil marid, babin da ke bayani in baka da lafiya ka bar qiyamul layl. Mara lafiya, uzuri na rashin lafiya yana hana mutum qiyamul layl. Daga Jundub bin Abdullah kala ya ce ishtaka annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya kai ƙara, wato ya kai bai da lafiya, shine ma'anar ishtaka, ya kai kuka. Domin mara lafiya zai ce kaina na ciwo, wuya na na ciwo, ina fama da zazzaɓi, ina kaza. To wannan shi ake cewa abin a shakawa, ishtaka ya koka. Kamar mu ce ya koka dai, don ya ce ya kai karan ma wanda ba jin Hausa sosai ba zai gane ba, ya koka. So da haka manzo sama ya koka, ma'ana ya koka rashin lafiya kenan. Sai ya zama falam yaqum laylatan, sai ya zama dare ya wuce bai yi qiyamul laili ba, aw lailataini, ko ma dare guda biyu, saboda rashin lafiya. Wannan daren ya wuce bai yi ba, wani daren ya sake wucewa. Kenan in kana da uzuri kar ka matsawa kanka ko? Eh, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Baka da lafiya kar ka shigar da kanka kunci, Allah bai sanya kunci a addini ba. Manzo sama ma in ba da lafiya sai ya hakura. To kuma in baka da lafiya ka hakura, kuma Allah zai baka ladan qiyamul lailin, kamar yadda ya zo a hadisi, duk wanda ya saba aikin alkhairi sai tafiya ya hana shi, yana qiyamul lailin sa ko azumi, tafiya sai ta hana shi ko rashin lafiya, to za a ba shi ladan wannan aikin ko da bai yi ba. Saboda me? Saboda rashin lafiya ne ya hana shi, ko tafiya ce ta hana shi. Saboda haka manzo sama kwana biyu bai kiyamul laili ba. To a nan ya rage hadisin Imam Bukhari ya kawo shi abin nan, amma a riwayan Abi Nu'aym ya ce fa atathum ra'atun fa qala ya Muhammad ma ara shaytanaka illa qad tarakaka fa anzalallahu wadh-duha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka ma qala. Manzo Allah kwana biyu bai tashi kiyamul laili ba, bai da lafiya. Sai wata mata sai ta zo, sai ta same ta ce ya Muhammad, ya Muhammadu, ma ara shaytanaka illa qad tarakaka. Ni wanda yake gani shaytanin nakan nan fa ya share ka. Me take nufi? Ta nufin ubangijinsa. Wai shaytanin ka ya share ka. Tana nufin ubangijinsa ya share shi, ba gashi ya bashi ba da lafiya, bai bashi lafiya ba. Wannan izgilanci ne. To shine Allah ta'ala sai saukar da wadduha wal layli idza saja. Allah ya rantse da walaha, shine farkon yini. Wal layli ya rantse da dare, idza saja, in yayi duhu ya nitsu. Sai ce ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai share ka ba, sannan ko bai ƙi ka ba. Bai share ka ba, bai ƙi ka ba, yana nan yana tare da kai. Allah ya mata raddi. To wannan shine cikon ainihin hadisin. Amma akwai ta riwaya a Bukhari wanda kuma Jundub bin Abdullah din ya ruwaito, ita kuma tana cewa uhtubisa ko ihtabasa Jibrilu ala nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat imra'atun min Quraish abda alaihi shaytanuhu فنزلت والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Wato malaika Jibril ya daɗe bai zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo wahayi ba. Sai wata mata da Qurayshawa sai ta ce shaidaninsa ya masa jinkiri, shaidaninsa ya daina zuwa wurinsa. Kaga wannan ma magana, wato Jibrilun shine shaidan din ya zo zuwa wurinsa. To shine Allah ta'ala sai saukar da wadduha wal layli idza saja ma waddaka rabbuka ma qala. Ubangijinka bai share ka ba kuma bai ƙi ka ba, yana son ka. Sai kuma wahayi ya ci gaba da sauka. Wannan dai yana nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah ta'ala, ta yanda idan ka taba shi Ubangiji ta'ala da kansa yake rama masa. Kamar yadda Abu Lahab ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabballaka sa'ira al-yawm alihaza jama'atana, lokacin da ya hada su a dutsen Safa. Yace halaka ta tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don me zai hada su don wannan? Allah ta'ala ya saukar da tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Saboda haka hanna Allah ya halakar da hannayen Abi Lahab, Ubangiji ta'ala ce kai wa tabba, ya halaka ma gaba ɗaya. Wato shine halakakke, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi na gaba, عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فقال ألا تصليان؟ فقلت يا رسول الله أنفسنا بيد الله فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا. فانصرف حين قلنا ذلك ولم يرجع إلي شيئا. ثم سمعته وهو مول يضرب فخذه وهو يقول وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Yace hadisi daga Ali, wannan kuma Imam Bukhari ya toshi a wani bayan ya ce babun tahribun nabi sallallahu alaihi wa sallam ala salati al-layli wan nawafil min ghairi ijab.
Babin da ke bayani manzo Allah yana kwadaitar da nafila da qiyamul layli ba tare da ya wajabta ba. Daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Kun san waye Ali bin Abi Talib ko? Yaron gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babbansa kuma yaron gidansa, a gidansa ya girma. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taraqahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da daddare, wa Fadimata bintal Nabi sallallahu alaihi wasallam lailatan. Da Fadima ya zo musu shikenan, da Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a larabci ya halatta ka faɗi haka, ɗaraqahu wa Fadimata, amma abin da aka fi so ɗaraqahu huwa wa Fadimata, ɗaraqahu huwa asaba zalal fasli don ya ƙarfafa wancan damirin muttasil din. Amma irin wayannan hadisan su yake nuna ya halatta a larabci kai haka ne, shi ma fasihi ne, amma al-afsahu minhu shine ka sa huwa din kenan. Ji'tu ana wa huwa, ko ji'tu ana wan nabi wa fulan, dakaltu ana wa Abubakar, haka manzo Allah yake magana, dakaltu ana wa Abubakar, bai ce dakaltu wa Abubakar ba, shi ma zai ba da ma'ana na shiga ni da Abubakar, na shiga da Abubakar, sai ce dakaltu ana wa Abubakar, sai fito da wato ainihin damiri, sai kawo damiri muttasil munfasil domin ya ƙarfafa wannan. To daraqahu ya zo masa da daddare, wa Fadimata, da kuma ya zo Fadima bintan Nabi alayhi salam. Wace ce Fadiman? Matarsa. Lailatan wata dare, matar Aliyu, matar Sayyidina Ali. Manzo Allah ya zo musu shi sallallahu alaihi ya hada ta da dan baffansa, abin nan dan baffansa, yaron gidansa. Faqala, sai ya ce musu ala tusalliyani, suna bacci, ala tusalliyani, ba za ku tashi ku yi qiyamul laili ba, ba za ku tashi ku yi sallah ba. Fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, zai masa hali na yara, ya Rasulullah, ya manzon Allah sa sama, anfusana biyadillah, ai mu rayukan mu suna hannun Allah ne. Fa iza sha an yab'athana ba'athana, in yana ya ga dama ya tashe mu zai tashe mu, mu kama qiyamul laili din. Kun ga ka wannan kenan zai nuna maka idan komin matsayinka zaka iya magana a gefe a ɗauke ta da muhimmanci hankali a tashe, in ka zo ka ga iyalanka su baka amsa, da ƴaƴanka da matanka. Ɗanka zai iya maka gunaguni komin matsayinka, ka faɗi wani abu ya maka abin nan haka, ya nuna maka kaza, kawai baka amsa, ko matarka, ta yinda inda a waje ne ka gaya wani kuma yana hankalinsa a tashe zai karɓi wannan magana. Kaga sai na Ali gadaransa yaron manzo Allah ya sassa, Fatima yar manzo Allah ya sassa. Shikenan sai ya ce ai ya Rasulullahi, mu fa rayukan mu yana hannun Allah ne, in ya ga daman ya tashe mu mu kiyamu laili zai tashe mu, bai ga dama kuma ba mu tashi ba. Manzo Allah sama bai ce musu komai ba. Fansarafa hina qulna zalik, sai na Ali ya ce sai ya juya yayin da muka gaya masa haka, walam yarji ilayya shay'an, bai bani wata amsa ba. Ai shiru ma amsa ne ko? Bai ba shi amsa ba. Sai ce summa sami'tuhu wa huwa muwallin, sai na ji shi yana mai juya ba, yadribu fakhizahu, yana dukan cinyansa saboda me? Saboda damuwa. Wato kowane irin mutane da irin al'adansu ko, yana dukan cinyansa don damuwa. Amma kai kun ranka ɓace ba cinyanka zaka buga ba, ina zaka buga ne? Mu kan ba mu da ma al'adan dukan ma. Wasu haka za su yi ta da hannunsu haka, yana ta abun nan ɗin hannunsa, ko kuma ka cize yatsanka kana haka, ko ka tafi kana ta cizon bakinka. So ko ne da irin al'adansu. Maza suna sai dinga dukan cinyansa, ho ya kula yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Lalle dan adam yafi kowa jayayya, dan adam yafi kowa jayayya. Shikenan sai bashi wannan amsa. To kun ga a nan da ya ce ya zo musu da daddare, kaga ya nuna suna cikin bacci ne. Ma'ana suka ce ɗaraka ma'anansa al-ityanu billahi, zuwa da daddare. To sai aka ce amma me yasa ya ce lailatan? Wasu suka ce karfafawa ne, wasu suka ce a don ya nuna wata rana ne kawai, wato ba koyaushe ne yake zuwa musu, wata ran ya zo musu yana nuna sau ɗaya ne. Ala tusalliyani, bara ku tashi ku yi sallan magariba ma, ai abun nan sallan asuba ba, a nan kwaɗaitarwa ne. Sallan abun nan, sallan qiyamul laili ba. Wato wannan ala tusalliyani nan, ala ɗin nan, wato malamin balaga suna ce masa harfu tahdhibin, wato harafi ne na kwadaitarwa, ba wai na umarni ba ne. Akwai talattuf a cikin magana, shi yasa su ma ba su fahimci umarni aka ba su ba. Wato fassarar da na mata ɗin ba shine fassarar da ya kamata, Hausan da ya kamata a yi ba. Ala tusalliyani, na ce ba za ku tashi ku yi sallah ba, to.
To shi wanda ba balarabe ba zai iya fahimtan kaman umarni ne, kaman ka zo ka sa ka ba ka tashi kai sallah ba, ba za ka tashi. Amma wannan su a wurin su ala tusalliya ne, ina ma da kun tashi kun kama qiyamul layli. Ala tanzil indana, ina ma ka sauka a wurina, ina ma ka sauka a wurina. Ala tusalliyani, ila tusalliyani, ina ma da ku tashi ku yi sallah. To kamar haka ya gaya musu ne, kaga ba su fahimci cewa wajibi ba ne. Inda sun fahimci umarni ne dole za su zabura su me su kama sallah. Shi yasa sai suka bashi wannan ansan, suka ce mu rayukan mu a hannun Allah suke, lalle a hannun Allah ne, amma kuma kai ne za ka yi ƙoƙari kuma tashin sai Allah ta'ala ya taimake ka sai ka tashi. To wannan hadisin kuma yana nuna mana cewa akwai buƙatan ka tada iyalanka don ƙiyamun laili, matanka da 'ya'yanka su tashi su kama ƙiyamun laili, masu bacci, domin wani sai da kwaɗaitarwa, in ba haka ba bai zai yi ba. Wannan kamar yadda Ubangiji ta ya faɗa cikin suratu Taha, ya ce wa amru ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nanu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Wato ka umarci iyalanka da yin sallah, kai ma kai haƙuri akan yin sallah. Ba za fa mu tambaye ka arziki ba, mu muke azurta ka. Za ka nuna ɗanka hanyar sana'a, neman kuɗi, neman makaranta, waye waye, amma ba ka nuna masa ibada ba. Allah bai zai tambaye ka akan ya ka samu kuɗi ko baka samu ba, ɗanka yayi kuɗi ko bai yi ba. Allah ta'ala ce mu ne ma masu azurtawa. Kaga duk abin da ka kama dole sai Allah ya kaddara maka arzikin kafin ka same shi. Sai ce to kyakkyawan ƙarshe kuma na masu tsoron Allah ne. To cewa anfusuna biyadillah ai ba ƙarya yi ba, rayukanmu suna hannun Allah, haka ne kuma. Shi yasa manzon sama bai yi jayayya da shi a nan ba. Ha, to zai ce masa ba haka ba ne? So da haka rayukan suna hannun Allah. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lan tamut fi manami. So da haka Allah rayukan a hannun Allah suke, in ya ga dama ya karɓi ran, in ya ga dama kuma ya bar musu ransu, in ya ga dama ya tashe su daga baccin, in ya ga dama kuma ya ƙyale su. So da haka rayuka suna hannun Ubangiji subhanahu wataala. Addu'an bacci, Allahumma bismika Allahumma wada'tu jambi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, na tsora haƙarƙari na don kai, sannan saboda kai zan ɗaga haƙarƙari na. Idan ka ɗauki raina a lokacin da nake bacci to ka gafarta mini, idan kuma baka ɗauki ran ba ka sake tada ni, ka kare ni da abin da kake kare bayinka salihai. Kaga Allah shine mai tada kai daga baccin. To wanda ya faɗi haka zaka tsaya kana jayayya da shi, ya ce rayukan mu hannun Allah. Shi yasa manzo Allah kawai sai ya kawo masa wannan ayan kawai, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Saboda ba son yi ta jayayya da shi, ba su yi ta jayayya da shi. Wannan ayan da wannan aya ce ta Qur'ani, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Manzo Allah sai ya yanko ta ya faɗe ta, amma bai ce qala Allah ta'ala ba. Wannan shi yake nuna ya halatta ayi iktibasi da Alqur'ani. Ka koro maganan ka sai ka karisa ta da Alqur'ani, ka koro maganan ka ka karisa da hadisi, matikar babu mummunan ladabi wa Qur'anin ko hadisi. Misalin tabaraka man tawaffakum bilailin wa ya'lamu ma jarahtum bin nari, wa ya'lamu ma jarahtum bin nari aya ce. Abin da albarkatun Allah sun yawaita wanda ya ɗauki ranku da daddare, wato ya sa ku bacci, amma ya san abin da kuke aikatawa da rana. Kaga huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jaratum bin nahari. Sai iktibasi da ƙarshen ayan, kamar la tu'adi an-nasa fi awtanihim qallama yur'a gharibul watani wa idza ma shi'ta 'aishan bainahum khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Khaliqin nasa bi khuluqin hasan hadisi. Idan ka zo kana bako to kai kaffa kaffa, kai musu mu'amala da kyakkyawan ɗabi'u, don bako ba a saurara masa. In kana son ka rayu rayuwa mai kyau cikin su, to ka musu mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a. Sai aka ƙarisa da hadisi. Wannan ce masa iktibasi a ilimin balaga, ya halatta. Amma in wani shekiyanci kake son kai kuma haramun ne, kamar yadda Abu Nawas yake cewa khutta fil ardafi satrun min badi'i shi'ri mawzuni lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wato yana cewa an rubuta wani waƙa mai ƙayatacce daga cikin waƙoƙi, ƙayatacce a allon kafaɗa irin na dabbobi, wato a ƙashi kenan. Sai ya kawo ayan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun a matsayin wai waƙa ne. Kaga yan alqur'ani ya mai da ita waƙa kenan, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. To kaga wannan akwai su'ul adab a ciki, akwai rashin ladabi a ciki. Shi yasa irin wannan kuma sai ya zama haramun, ba a yadda da irin wannan wato iktibasin ba, ka kawo abu don ka bata qur'ani ko ka bata hadisi. Ubangiji ta ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.